Tashar da ke tsage gaskiya kuma mai ɗacin ta masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 5 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu ya ce an samu raguwar aikata ta'addanci, garkuwa da mutane, har-haren 'yan Boko Haram, har-haren 'yan bindiga da kuma faɗan manoma da makiyaya a faɗin Najeriya. Ribadu ya bayyana haka ne a wani taro da aka gudanar a Kaduna jiya Talata, wanda ya ce cikin gwamnatin shugaba wato cikin lokacin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu an kuɓutar da mutane sama da 11,000 daga hannun masu garkuwa da mutane, sannan an hallaka 'yan bindiga da shugabanninsu da dama. Manoma a jihar Filato sun koka kan yadda har-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ke neman hana su noma a damunar bana. Manoman da ke karamar hukumar Kanam a jihar su ne suka koka, wanda suka ce a halin yanzu sun ƙauracewa zuwa gonakinsu, haka kuma batun na barazana ga noma da kiwo da suka dogara da shi wajen samun kuɗaɗen shiga. A yau Laraba malaman jinya da ungozoma a Najeriya za su tsunduma yajin aiki na kwanaki 7 a matsayin gargaɗi ga gwamnatin tarayya domin ganin sun duba bukatunsu. Daga cikin bukatunsu kuwa akwai batun ba su gashin kansu a ƙarƙashin hukumar lafiya ta Najeriya, ƙara musu albashi, duba walwalarsu, ɗaukar ma'aikata da kuma duba bukatunsu. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya cire Farfesa Muhammad Sani Bello a matsayin kwamishinan yaɗa labarai a jihar. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Ibrahim Musa shine sanar da haka, wanda ya ce gwamnan ya kuma naɗa Ahmad Mai Yaƙi a matsayin sabon kwamishinan yaɗa labarai a jihar. Tsohon shugaban majalisar dattawa Najeriya Abubakar Bukola Saraki ya buƙaci 'yan jam'iyyar PDP da su kaucewa sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC. Saraki ya bayyana haka ne a wani taron sulhu da yake jagoranta kuma aka yi a jihar Kwara, wanda suke bi domin jin matsalolin 'yan jam'iyyar da samar da hanyoyin warwarewa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda aka samu karuwar mutuwar mutane da dama a sakamakon har-har da aka kai a Gaza. Zuwa yanzu dai mutane 60,034 aka kashe yayin da aka jikkata mutum 145,870, haka kuma Falasɗinawa da dama na fama da yunwa wanda ita ma barazana ce ga rayuwarsu. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, a madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.